To da muka dinga yin wa'azi yanzu, wallahi wannan baturan da yake ɗan Isra'ila, waya ce ba Amerika ne, ɗan Isra'ila ne kuma, ya zo ya sauka a Oto Baba, ko Oto Baba ko a yi wata unguwa dai nan. Sai wata Kirista ta ce, kai, wannan mutumin mugu ne, tun da ya zo nan yake haɗa fitina. Ya ce da shi da Inyamurai sun cuce su, kuma ita ba musulma ba ce, Kirista ce. In wani bai ji ba, wani ya ji. Wani abin ta yi adalci ko ba ta yi ba? Ta ce Inyamurai sun kashe musu samari kaf, sun koya musu suna son wata muguwar ƙwaya. Wata uwar ta ce ɗanta ya zo yana ce zai kashe ta. A musulunci an yarda mutum ya zagi uwarsa ko babansa? Ta ce wannan bature mugun mutum ne, in ji ta. Ta ce Inyamurai miyagun bayi ne, in ji ta. A lokacin yaƙin dariya su Kiristocin sun taɓa faɗan haka? A yanzu fa yaushe ne muka samu ci gaba wajen fahimtar juna da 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 yanzu? Na san wayansu 'yan agaji can wajen Farar Gada wanda suka ga wayansu suna son su kashe wayansu Kiristoci, suka zo suka kama su, suka ɓoye su. Sai da ƙura ta fara lafawa suka je suka samu sojoji da yansa, suka ce ga wayansu Kiristoci nan mun ga ana nema a kashe su, da Allah ku zo ku taimaka. Akwai kuma wayansu mata Kiristoci da musulman suka ɓoye su don ka a kashe. Ko ba a yi ba? Mun ci gaba ko ba mu ci ba? To mu zo mu yi ta faɗa da junanmu Turawa don su zo su mana sata, a ce wai ba a gane ba, wai Kirista wai bature na son sa. Ƙarya kake yi. Ya hana ma Kiristoci su ce su je Isra'ila, ya ce ba addinin su ba ne, su ba su yadda ba, amma ka ce yana son ka, kuma yana haɗa ka faɗa. Yanzu baturen nan da ya zo ya zuga su, ya zagi shugaban ƙasar mu Ahmad Bola Tinubu. Kana ji akwai wanda ya isa daga Najeriya ya je Amerika ya zagi Trump a gaban Amerikawa, a gaban sojojin Amerika ko 'yan sandan Amerika? Ɗan Najeriya ya je ya zagi shugabansu a gabansu, zai yiwu? To mu Amerikan ce ƙasarmu ko Najeriya? To ya aka yi ya zo ya zage mu kuma yake kwana a cikin gidajen 'yan Najeriya 'yan uwanmu? Akwai buƙata a gane wannan a gyara ko babu? To jama'a, zan faɗi wani abu da mutumin na yana fara nuna man, dan Allah ka taimake ni, ba zan daɗe ba.
Ƙara maka imani.
Kuna ji ko? Kun san dai wanda bai fahimce ni ba sai ya ce Alhaji Sani da jan ba a shiru. Sai dai shi ne baya sona, ni ba ruwana da jan, ni ba na faɗa da jan. Ni na faɗa da duk gwamnan da zai zamanto sanadin kisan mutane, ba na so. Zamanin gwamnatin jan an taɓa kama mana samari, ban san iya yawansu ba, ranar Asabar aka dankara su a gidan yari 600 da wani abu zamanin gwamnatinsa. To a ganin ka, tunda ni ba na son zalunci, zan so gwamnan wannan zamanin? To kaga ashe ba jan ne ba na so ba, ni zalunci ne ba na so. Wallahi akwai gwamnan musulmin da ba mai shiri da shi ba akan zalunci. Ko ba komai, bari ku ga wani talla da na yawa Kanawa. Turawa suka zo ba sa jin daɗin gidan sarautar Kano, suka lalata basirar 'yan boko, suka ce ku ƙwace sarauta a lalata ta. Da suka zo suka raba kai, sai na ce ga wani sarki gari ɗaya sarki biyu kaza kaza. Sai na kira ga 'yan uwana al'ummar musulmi Kanawa, na ce Kanawa, ba bana aka kafa Kano ba, ba 'yan siyasar nan ne suka kafa mana Kano ba. Ya ce kar ku yadda ku yi faɗa da junanku. Idan kuka yi faɗa aka kakkashe ku, ba kai za a naɗa sarkin Kanan ba ai. To ka rasa ranka, Akan sai kayi, sai kayi, sai kayi. Me yasa baka ce sai kai kanka kayi din ba? Kai ma ka san ba za a zaɓe ka sarki ba. Da samarin nan da Kanawa suka ji wa'azin nan suka yadda ba su yi faɗa ba, an zubar da jinin mutum nawa? To Allah ya ƙara mana albarka, matasanmu Allah ya ƙara muku albarka. Wallahi yawan al'ummar musulmin da muke da shi a birnin Jos da ba sa jin magana, su ce sun tunkari inda suka sa gaba sai sun je, wallahi da yanzu an yi jini jina-jina. Haka yake. Sai na ce da iyaye da malama mu gaya wa 'ya'yanmu mu ce kar kowa ya kashe wani. Ba Jarawa ne ba sa son mu ba, ba mu ne ba ma son su ba, ba mutanen ana guda ne ba sa son mu ba, ba mu ne ba ma son su ba, ba mu ne ba ma son Birom ba, ba Birom ne ba sa son mu ba, ba mu ne ba ma son Yargan ba, ba Yargamawa ne ba sa son mu ba. Bature ne yake ganin in mun zauna lafiya ba zai yi sata ba. In ba haka ba ya za a rairayo Turawa 200 a ce su zo Najeriya, sun zo su yi mana noma ko me? Ku 'yan siyasa kun bar Ahmad Bola Tinubu shine kawai zai turo, zai kori wayancan shegu. Idan 'yan majalisar dattijai suka yi mitin, na dokoki suka yi mitin, gwamnoni suka yi mitin, suka ce wayan nan tun da mun kama su suna zuga mutanenmu, suna zagin shugabanmu, su koma garinsu. Za a yi ko ba za a yi ba? Ya za bar mutum ɗaya da wannan aiki? Allah ya saka wa security Najeriya da alheri. Kun ga shugaban sojojin Najeriya ba fa musulmi ba ne. Amma wallahi lokacin da wani Trump ya yi karya ya ce wai ya je missile wai ya sauka a gonar albasan nan. Sai da na je gurin shugaban sojojin Najeriya har gida, na ce ranka ya daɗe, na zo in gaishe ka, dan Allah ina roƙonka ka gaya wa mai girma Ahmad Bola Tinubu da kai da ka ku ji tsoron Amerika, in kun ji tsoron su za su kashe mana ƙasa. A ji a tambaye shi na gaya mar ko ban gaya mar ba. Ko ni ban san Kirista ba ne. Da na gaya mar ya ce wallahi mun gane, in Allah da ba za mu yadda ba. Wannan magana ta mana daɗi ko ba ta yi ba? To yanzu gwamnan jihar Filato musulmi ne? Da gwamnan da ya kama mana saurayi 600 ya kai kurkuku ran Asabar ba fayil don ya halaka, da shi da ya ce ni lafiya nake so da zaman lafiya, a ganin ka daidai suke? To ko wancan kirista ne, wancan kirista ne, to wani kiristan ya fi wani kirista? Ko duk ɗaya ne? Kana so ka ce duk ɗaya ne? In ce maka to a musulunci, a Alƙur'ani akwai bambanci tsakanin kafiri alharbiyuna masu neman yaƙi da kafirin da yake ya yadda a zauna lafiya. Annabi ya hana mu mu taɓa wanda yake neman zaman lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Har ya ce wanda ya taɓa wanda ba musulmi ba haka siddan, ya ce a ranar lahira ni zan tsaya masa akan haƙƙinsa. Ko babu malamai? To mu zauna lafiya kenan ko ku mai ta yaƙi? To ina godiya ga iyayen 'ya'ya, kun yawa yara samari faɗa sun yadda da iyayen da yaran, Allah ya muku albarka. To gwamnan Filato da ya zo ya ce shi zaman lafiya yake so, Allah ya mara albarka. Iyaye na kiristocin da ba sa goyon bayan faɗan, su ma Allah ya musu albarka. Jama'a, idan gaskiya ta ƙuda ce, to komai zaƙin zuba kar ka bashi. Ina da tambaya dan Allah ku faɗa saboda Allah. Birom ɗin ina ne du da can Riyom su suka kawo mana hari? Su ne? Wannan tashi hankalin an yi a Riyom, an yi a Barkin Ladi. To daidai ne ka zo ka ce Birom ne suka yi? Wanda ya haka ya yi daidai? To Ku lura da garin nan, akwai waɗansu ba sa sallah, amma ba ku lura ba, sai su shigo unguwanni su nuna maka kamar musulmi ne. Wani musulmi ne a yi sallah asuba ban da shi, a yi azahar ban da shi, a yi magarba ban da shi, a yi isha ban da shi. Su zo su ciccika gari suna yawo. To daga shekaran jiya zuwa jiya, tun da suka ga ogansu daga Amerika ya yi subul da baka an gan shi, gwamnati ta ce a kama shi bisa ga labarin da na ji, sai suna ta gudu. Za ku gansu da jaka suna ta gudu. To me yasa ba ku lura? Sai mutum ya zo daga wani guri an biya shi kuɗi, Amerika ta fitar da kuɗi, watakila ko daga wajen Najeriya ma yake, wai dan ya ga shi baki kai baki, ya zo garinku ya sa muku rigima, ai ta kashe mutane shi ban da shi. Yanzu duk mutanen da aka kashe da mu musulman da aka kashe mu, Allah ji kan wanda ya gabata. Kiristocin da aka kashe su, su ma ba su ji ba, ba su gani ba, ba su da goyon baya, ya Allah su ma ya saka musu. To duka gawa turawa nawa aka ɗebe? To wa ya haɗa faɗan? A ganin mu daidai ne mu da junanmu muna zaune, bature ya zo ya sa ku kashe junanku, shi ba ga gawarsa ba, ya koma garinsu. Kai, wannan abu ya kamata a yi tunani, mu daina faɗa da junanmu. Gwamnati ki kafa gurare na karatu. Can duk da rigimar da kuke zaton ni ina yi da shi, ni da laifi nake faɗa. Wallahi sai da janye wani abu sai da na yaba masa ana. Ya zo ya ce inyamurai suna sayar musu da goskolo, suna kashe musu samarin Birom. Ya kafa doka ya ce bai yarda da goskolo ba jan. A ranar na yabe shi ne ko na yi faɗa da shi? Da ya rushe wani gunki, maman waye oho. To na yaba masa ko ban yaba mar ba? To ina faɗa da shi kenan ko ina faɗa da laifi? To manya-manyan jihar Filato, dan Allah ku yi ƙoƙarin gina jihar Filato. Shugabannin Najeriya na Kano, na Sokoto, wannan wautar da kuka bari Turawan Faransa da Turawan Belgium da na Amerika suna so a fada su sata zinare, a fada su satar mai, a fada su sata azurfa. Ya kamata majalisar dattijai ta zuba musu ido? Ya kamata majalisar dokoki ta zuba musu ido? Ya kamata mu masu wa'azi mai shiru mu zuba musu ido? Kai, ni dai na taɓuka duk abin da suke ba inda na yi shiru. Kuma wallahi da zan bi ta wa'yansu, wallahi wa'azin ma da sai in daina. Ha, kai hankali, suna nan da makamai. Na ce to ni ina tare da Allah. To Allah baya barin nasa. Allah ya zauna da jihar Filato lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Dan Allah mu haɗa kai da junanmu, mu kiyayi faɗace-faɗace, mu yi noma mai kyau. Dan Allah shugaban ƙasa, ka gyara mana hanyoyi, ka goyi bayan noman nan da gaske. Shugaban ƙasa shi ɗaya ba zai iya ba. Ina ministan gona ne? Ko ministan gona bai da amfani? Ina yaba wa sojojinmu, ina yaba wa 'yan sandanmu. Wallahi daga sanda gwamnan nan na gane yana da kirki, ana ce tak sai kafa dokar ta ɓaci. Da ba a kafa ba fa, da an zubar da jini ba iyaka. To Allah saka mar da alheri. Ga irin nawa tawa addu'ar, Allah ya sa ya musulunta. Yawa. Ya fata jama'a mai addini na? To sai na ce shi ma Allah ya sa ya musulunta. Ni yayi abin da ya sa na yarda da musuluncin, aljanna nake nema. To abin da ka yarda da shi ka cewa na ma kai ma Allah ya sa ka yarda mu gudu tare mu tsira tare, soyayya ko kiyayya. To gaskiya manya-manyan sashin kiristoci a wannan karan wallahi sun yi abin da yake ba mu zaci za su yi ba in muka lura da tarihin da. Amma a yanzu da yawa sun ba da gudunmawan zaman lafiya, wanda duk ya ba da gudun zaman lafiya, Allah ya saka mana da alheri. Allah ya raba mu da ƙiƙi juna. Allah zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya taimake mu. Muslim Muslim, mai nasara duniya da lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.